Jin labarin salwantar rayukan jama'a da yawa ba bakon abu ba ne a Najeriya, sai dai wasu lokuta sanadin salwantar rayukan ne ke nuna irin alhinin da jama'a kan shiga. A jihar Sokoto da ke arewa maso yammacin Najeriya, al'ummar garin Ƙaurar Yabo a ƙaramar hukumar mulkin Yabo sun waye garin wannan Talata cikin alhini na rasuwar mutane bakwai, kuma duk 'yan dangi ɗaya, sanadiyar wani abinci da suka ci. Na zanta da magajin mai gidan da abin ya faru da iyalansa.
Eh, sunana Ɗan Bala Umaru, Ƙauren Yabo. Eh, gaskiya na wannan ya jarabawa ce Allah ya kawo mana sanadiyar wani abinci da iyalin mu suka ci da su da iyayen su gaba da Allah mu cika su bakwai. Da daddare dai ta yi dambu, wani abinci da ake ce ma dambu na masara. Kowa ya ci, ko ba gidan da aka ci shi ba. Wannan lokacin nan bai da wata matsala, sai kowa ci. To akwai wani raguwar tsaki da aka gare ta, sai ta ɗauka ta aza shi bisa baranda ta kwano. Ya kwannan tare da ba tare da an rufe shi da wani abu ba, ya kwan saki. Da safe sai ta ɗauko wannan dambu, wannan tsaki ta gama dambu, sai ta ƙara gyara, sai ta bayar tare su sun kaci. To ka ji abin da dalili, sai Allah musu cikawa.
To ko me kuke tsammani kila ya shiga cikin wannan tsakin ko kuma cikin dambun?
To gaskiya ba mu iya cewa abin da ya shiga, Allah ɗaya ne masani.
Lokacin da abin ya faru an tafi asibiti an bincika?
Eh, an zo asibiti har da abinci an ɗiba an kai musu, amma dai mu ba su kawo mana wani zaba saboda an babu daɗi, dai muna zuwa daidai sun ga ta mutuwa.
Mutum nawa ne?
Su bakwai suke. Eh, matan aure guda biyu, sai ƙananan yara da yan mai da yannan su guda biyar. Akwai namiji uku, mace huɗu, haka suke su bakwai.
Yanzu haka dai jama'a sai tururuwa suke yi zuwa gidan domin ta'aziyya ga iyalan, ciki har da shugaban karamar hukumar mulkin Yabo, Haliru Abubakar Kilgori.
Wannan al'amari ba ƙaramin al'amari ba ne, babu shakka akwai tausai kuma akwai alhini. Babu shakka wannan ya sai zama darasi. Dole ne mu ɗauki matakin rufe abincinmu da ruwan da muka sha da abincin da muka ci duk inda muka ajiye. Saboda yanzu ba mu sani ba shin tsakin nan da ta yi amfani da shi kila wani maciji ko wani abu mai dahi ya zo ya shiga cikin abin nan ya gurɓata shi ya zan sanadin wannan.
Wannan lamarin dai ba shine irinsa na farko da aka samu a Najeriya ba, domin ko a Sokoto a can baya an samu irin haka a karamar hukumar mulkin Isa, kuma ba da jimawa ba an samu irin haka a jihar Zamfara. Masu sharhi akan lamuran yau da kullum na ganin akwai buƙatar a dage wajen faɗakar da jama'a akan yadda za su kare kai daga irin waɗannan musibbun, musamman mazauna yankunan karkara, kamar yadda Farfesa Tukur Muhammad Baba ke cewa.
Faɗakarwa ya kamata a dinga yi wa mutane mu, kamar jami'an ma'aikatar lafiya, jami'an ma'aikatar lafiya na ƙananan ya kamata su tashi su aikan wajen faɗakar da mutanenmu irin waɗannan abubuwa da sauransu. Su waɗanda suka riga mu Allah ya ji kansu, amma irin waɗannan abubuwan da yawa mun ji labarin wannan ne don mutane da yawa ne suka salwanta.
Masu lura da al'amura na ganin cewa haka ma akwai buƙatar mahukunta su ƙara zara damtse wajen sauke nauyin da ke kansu na kare rayuka da dukiyoyin jama'a. Muhammad Nasir, muryar Amurka daga Sokoto a Najeriya.